Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. San zuciya ɓacinta. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Littafin shahararriyar marubuciyar nan, wato Siddiƙa Habib Abba. Allah muna roƙonka, inda muka saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A hankali a hankali Sadiq yake maganarsa, domin kuwa muryarsa siririya ce. Baya buƙatar ɗaga murya da ƙarfi, kasancewar dama can shi ba mutum ne mai son hayaniya ba. Sannan Sadiq yana da wata al'ada ta saka gilas a idanunsa nau'ika kala daban-daban. Duk gilas ɗin da Sadiq ya sa yana matuƙar yi masa kyau sosai. Dukkanin gilasan da Sadiq yake sawa, kasancewar gidansa da arziki, baya saka ƙaramin gilas. Dukan gilas ɗin da za ka gani a idonsa gilas ne mai matuƙar tsada. Wannan ne yasa 'yan mata hatta na Turawa suke rikicewa a kan Sadiq saboda kyan da Allah mahalicci ya yi wa Sadiq tun daga sama har ƙasa. Gashi Sadiq ya iya haɗa kwalliya, ba ga shiga irin ta Turawa ba kuma ba ta Hausawan ba. Duk shigar da Sadiq ya yi tana yi masa matuƙar kyau tsaf. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kasancewar Sadiq ɗa ne na Fulani usul gaba da baya, domin mahaifinsa ba Fulatani ne. Haka mahaifiyarsa ma Hajiya Zara, ita ma Bafulatinar Maiduguri ce. Hasali ma fatar Sadiq irin fatar mahaifiyarsa ya ɗauko, kasancewar shi ba fari ba ne tas. Abban ne ya ɗauko fatar mahaifinsu, kasancewar Abban shi ne fari tas. Amma Sadiq ya fi Abban kyau da tsarin sura na halitta nesa ba kusa ba. Domin shi Affan ma ba shi da hanci. Mafi yawan lokuta ma a gida ana tsokanar Affan akan rashin hanci. Ana tsokanar Affan cikin wasa da dariya. Wannan dalili ne yasa 'yan mata da suke wannan makaranta, 'ya'yan attajirai, suke ta yi wa Sadiq tallar soyayyarsu, amma kash, Sadiq ya ƙi ya amsa wa kowace daga cikinsu. Wannan ne yasa suke masa kallon ɗan wulaƙanci ko kuma girman kai ne da shi wanda ya yi masa yawa. Shi kuwa Sadiq ba sa gabansa, abin da ya sa a ransa kawai shi ne karatunsa. Haka kuma Sadiq yana amfani da nasihar da mahaifiyarsa ta yi masa. Wannan ne ya sa Sadiq yake zaune salin alin a cikin makarantar. Ba shi da aiki in ba karatu ba sai tunanin gida. A nan kuma gida Najeriya, Alhaji Muhammad ne yake ta famar shirye-shirye akan dawowar Sadiq, kasancewar ya kusa kammala karatunsa. Sannan kuma yana cin burin da ya dawo zai masa aure. Hakan ne yasa ya gina masa wani katafaren gida a unguwar Warinfa. A nan ne Sadiq zai zauna idan ya dawo bayan ya yi aure. Domin Alhaji Muhammad ya ci burin yi masa aure, inda ya saka rai da zarar ya dawo zai haɗa shi aure da ‘yar wani amininsa, Alhaji Kabiru, wato Aisha Humaira. Tun su Sadiq suna ƙananan yara suka ci burin haɗa wannan zumunci, kasancewar suna so su ƙara danƙon alaƙar mutuncin da yake a tsakaninsu, sakamakon amincewa da take a tsakaninsu. Sai dai kash, halayyar Aisha Humaira da ɗabi'a sun sha bamban da na Sadiq, domin kuwa ita Aisha Humaira mace ce mai nuna isa da gadara da nuna cewa ita 'yar masu kuɗi ce, tana da matuƙar nuna girman kai da nuna isa. Aisha Humaira ba ta ganin kan kowa da gashi. A lokuta da dama Sadiq ne yakan ɗauki ƙafa ya je har gidansu, ya mata nasiha idan ya ji ta aikata wani abu da ba daidai ba. A lokuta da dama idan Sadiq ya je, Aisha Humaira ba ta sauraron sa. Domin shi Sadiq babu abin da ya tsana a rayuwarsa irin girman kai da nuna isa da gadara. Domin kuwa kwata-kwata ba layinsa ba ne. Idan har mutum ya nuna irin wannan girman kan da gadara a gaban Sadiq, shi Sadiq ma abin kunya yake bashi. Wannan ne ya nuna cewa Sadiq gadar arziki ya yi ba tsinta ya yi a ƙasa ba. Duk da irin gatan da aka nuna wa Sadiq da kuma sangartarwa, bai masa illar da zai sa shi ya ɗauki wannan halayya ba.
Matsalar Sadiq guda ɗaya ce zuwa biyu. Shi dai Sadiq yana da kafiya sosai akan abu idan yana son abu, sannan kuma shi bai san ya nemi abu ya rasa ba kwata-kwata a rayuwarsa, kasancewar irin tarbiyyar da aka ɗora shi. Wannan ne abin da yake tayarwa da Hajiya Zara hankali. Ba don Hajiya Zara ta tsaya akan tarbiyyar ɗan nata ba, duk da cewa bai taso a hannunta ba, to haƙiƙa da Sadiq ya lalace. Saboda saitin da Sadiq ya samu ya sa ya kwaso yawanci wasu halaye kyawawa wanda suka haɗar da tausayi, sannan kuma yana da imani. Sadiq yana da matuƙar jin ƙai. Wannan shine abin da ya sa suka raba hanya da Aisha Humaira. Ko a cikin ɗabi'u Sadiq bai taɓa jin cewa yana son wata ɗabi'ar Aisha Humaira ba. Hasali ma Sadiq ya yi matuƙar tsanar ɗabi'ar Aisha Humaira. Shi kuwa a ɓangare ɗaya, ɓangaren Alhaji Muhammad mahaifin Sadiq, yana nan yana ta shirye-shirye akan maganar auren Sadiq. Babban burinsa shine kawai Sadiq yana dawowa ya bashi mamaki, ya masa abin mamaki da Aisha Humaira. Daɗin daɗawa Aisha Humaira kyakkyawa ce, tana da matuƙar kyau sosai, domin kuwa ta kai duk yadda ake son mace ta kai. Wannan dalili ne yasa Alhaji Muhammad yake tunanin ko da ya ce Sadiq ya auri Aisha Humaira, ba zai ƙi aurenta ba, saboda ya san na farko ba zai ce masa a'a ba, sannan kuma gashi Aisha Humaira ta kai duk yadda ake son ya mace ta kai. Tattaunawa ta yi nisa tsakanin Alhaji Kabiru da kuma mahaifin Sadiq, Alhaji Muhammadu. Shirye-shiryensu kawai suke yi akan maganar aure. Duk wannan shirye-shirye da ake yi Sadiq bai san ma ana yi ba, domin kuwa mahaifinsa ya gargaɗi Hajiya Zara akan cewa kar ta gaya wa Sadiq, da kansa zai gaya masa, domin shi a iya tunaninsa wannan babban albishir ne. Da abin da yake yi shi bai taɓa hango wata matsala ba. Ita kuwa Hajiya Zara a nata ɓangaren a zuciyarta kwata-kwata ba ta buƙatar wannan haɗi. Domin kuwa a iya saninta ta san cewa haɗin gambiza ne, kasancewar halayyar Aisha Humaira kwata-kwata ba ta da kyau, ba ta da kyakkyawar ɗabi'a. Sannan kuma Hajiya Zara ta fi buƙatar ɗanta ya zaɓuwar da yake so, duk da cewa shi ƙaramin yaro ne. Amma ba za ta iya fitowa ta furta mai gidan nata haka ba, kasancewar saboda tsananin biyayyar da take yi masa. Hajiya Zara tana nuna soyayyarta akan duka abin da mai gidanta yake so, sannan kuma tana matuƙar nuna masa biyayya, tana matuƙar jin tsoronsa. Daɗin daɗawa Hajiya Zara ta san halin mai gidan nata akan kafiya. A zahirin magana tana ganin aibin abin, amma ta kasa fitowa ta gaya wa kowa. Ta bar abin a cikin ranta. Kullum Hajiya Zara tana ƙara hango matsala a cikin wannan al'amari, amma sai ta haɗa abin da addu'a. Kullum addu'a take yi akan Allah ya kawo mafita. Wata rana Sadiq ya taso daga makaranta, yana kwance a ɗakinsa, sai ya ɗauki wayarsa yana neman lambar wani abokinsa, Fahad Nazir. Ɗan gidan wani minista ne, tare suka yi makarantar sakandare da shi. Sadiq yana cikin neman wannan lamba sai ya ga bai ga lambar a wayarsa ba, ta gudu. Kuma gashi yana matuƙar son su yi magana da wannan aboki nasa. A haka Sadiq yana ji yana gani ya haƙura da buga wannan waya. Amma abin yana ran Sadiq. Wata rana Sadiq yana zaune, kwatsam sai ya tuno cewa a lokacin da suna makaranta sun haddace lambobin junansu. A nan fa Sadiq ya tafe kansa yana ta famar hasashe. Sadiq yana cikin wannan hasashe ne na lambar Fahad. Can sai ya tuno da lambar. Nan fa Sadiq ya fara murna inda ya ɗauko wayarsa ya fara daddanna lambar Fahad. Ko da Sadiq yana cikin danna lambar sai da ya zo lambar ƙarshe sai ta kwanta masa tsakanin 4 da 6. Sadiq ya shiga ɗimuwa sosai akan wannan lamba da ya manta. Daga bisani ne sai Sadiq ya yanke shawarar kawai ya gwada kowace. Inda Sadiq ya fara gwada lamba 4, ashe kuma lamba 6 ce. Lamba 6 ita ce lambar Fahad, ba lamba 4 ba kamar yadda Sadiq ya fara gwadawa. Hakan ya sa Sadiq yana kiran wannan waya kawai sai ya ji an ɗaga. Bayan an ɗaga wannan wayar Sadiq ya fara da salamu alaikum tun kafin a fara magana. Saboda tsananin natsuwar Sadiq, duk da cewa Fahad abokinsa ne, amma bai fara da zagi ko hargowa kamar yadda sauran abokai suke yi ba. Sadiq yana yin sallama sai ji wata ƙaramar murya mai daɗin gaske mai jan hankali, natsatsiya.
inda ta amsa masa da amin wa alaikar salam. Sadiq ya ɗan yatsa na fuska cikin mamaki, kasancewar yadda ya ji sautin muryar mace a cikin wannan lamba da ya kira. Sadiq ya ɗan numfasa, sannan ya ci gaba da magana ya ce mata, "Don Allah Fahad nake nema." Sai ya ji muryar a sanyaye, inda an sake amsawa an ce masa a'a, ba shi ba ne. Amsa Sadiq ya bata tare da cewa, "Ayya, sorry, na yi tuntuɓar lamba ne, a yi min afuwa 'yan mata." Ba shi amsa ta yi da cewa ayya, ba komai, ai dama a yawan lokuta akan samu haka. Daga nan ne sai Sadiq ya bata amsa da cewa gaskiya ne, hakan yana faruwa. Nan dai suka yi sallama dukkaninsu, suka kashe wayoyin da suke hannunsu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara roƙonku da ku yi mana sharing da liking da kuma comment. Hakan zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo wannan labari. Wannan kuma shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.